Wai abin da yasa ake hana auren sharifai, wai dan kada a yi abin da za su fusata ko su ji ba daɗi, to dan haka ne yasa ba za a aure su ba. Sai ce fa yughdiba bidhalika Fatimata, da haka duk wanda ya auri sharifiya sai ya bata mata rai, to Nana Fatima ma za ta yi fushi da shi, bintan Nabi sallallahu alaihi wasallama, diyar Annabi. Sannan ya ce wa yughdibu abaha sallallahu alaihi wasallama, kuma idan mutum ya auri sharifiya kuma ya bata mata rai, wai in ji Shehu Tijjani, wai kakanta ma, baban Nana Fatima, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma zai yi fushi. An gane ko? Yace lil hadisi alladhi akhrajahu al-Imam Ahmad, saboda hadisin da Imam Ahmad ya fitar da shi fi musnadihi, a Musnad ɗinsa, wa Dabarani, da Imam Dabarani, wal Hakim, da Imam al-Hakim, fil Mustadrak, a Mustadrak, wal Baihaqi, da Imam al-Baihaqi, anil Miswari, daga Miswar ibn Makhramata, dan Makhramata, radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, haythu khataba ibnatahu al-Hasan al-Musanna, wai Hasanul Musanna, sayyidina al-Hasan kenan, ya nemi auren ‘'yar Makhrama ibn ‘yar Miswar ibn Makhrama alabnati ammihi Fatimata bintil Husaini, dan ya haɗa ta da ‘'yar baffanta, ‘'yar baffansa kai, Fatima ‘yar Husaini, radiyallahu anhu ma, Allah ya ƙara musu yadda. Fa atalla lahu bi hadithin, sai ya kafa masa hujja da wannan hadisin, hadisin da ke cewa Fatimatu bid'atun minni, Fatima tsokar jikina ce, inji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace yaghdibuni ma yaghdibuha, ko yughdibuni ma yughdibuha, abin da yake sa ta ta ji haushi, ni ma yana sa ni in ji haushi. Wa yubsituni ma yubsituha, abin da yake sa mata ta ji farin ciki, ni ma yana sa min in ji farin ciki. Wa bi anna indahu ibnataha, kuma saboda shi yana auren ɗiyarta amma ta ɓangaren Husaini. Wa zalika yughdibuha, to kuma yin hakan, ma'ana ƙara mata kishiya, zai fusata ita ‘'yar. Wa yughdibu jaddataha, kuma zai sa ita ma kakarta Nana Fatima ta ji haushi.